To fa, munafunci baya karewa a shafin TikTok. Yanzu kuma kun ji abin da aka tono game da Samha M Inuwa. Ana maganar auren Samha M Inuwa tare da wani da ake kira Sarki, mijin Marwat Dalhat. To sai dai fa labarin da ake ta yadawa na cewa mijin Marwat Dalhat shine mijin Samha M Inuwa. Bincike ya nuna cewa Samha M Inuwa ba ita ce za ta aure shi wannan sarki mijin Marwat Dalhat ba. Wanda zargin ma da ake yi a nan shine ita Samha M Inuwa wani daban za ta je ta aura, kuma ɗan Legas ne, wanda kuma har yanzu ya ƙi zuwa a ɗaura wannan aure. Wanda a kwanakin baya ita Samha M Inuwa da kanta ta fito ta ce bebin nata ya yi tafiya ne, baya ƙasar ma gabaki ɗaya, don haka idan ya dawo daga ƙasar za a ɗaura wannan aure. Sai dai ga sadakin nata a hannunta an bata. To jim kaɗan bayan an yi wannan da 'yan kwanaki, sai kuma gutsuro tsoma ta fito da ƙananan maganganu wanda ake bayani akan cewa mijin Marwa Dalhat shi zai iya kasancewa mijin Samha M Inuwa, wanda har yanzu a dai shafin TikTok ɗin wannan ita ce muhawarar da ake ta tafkawa game da auren ita Samha M Inuwa wanda za ta yi a kwanan nan. Sanin kanku ne cewa ko ma dai wane ne wannan bebin wanda Samha M Inuwa take mishi laƙabi da haka, to tabbas mai kuɗi ne, mai kuɗin gaske, domin kuɗaɗen da take fitowa da su da kuma motocin da take nunawa ta ce bebinta ne ya siyan mata, tabbas ya nuna haka. To saboda haka Samha M Inuwa, ki maza maza ki fito da bebin naki, ki nuna wa duniya ta sani, domin mutanen TikTok jikinsa har rawa yake yi, sun kasa zaune sun kasa tsaye. Lalle fa su fa suna son su ga wane ne wannan bebin wanda yake miki kashe-kashen kuɗi kamar tsintan siyayi. Duk da dai a ɗaya ɓangaren ƙawarta ita ma ta yi irin wannan salo, wanda ita ma take nuna cewa komai aka ga ta yi bebinta ne ya siyan mata, wanda ko a kwanakin baya da aka ga ta mallaki gida cewa ta yi bebinta ne ya siyan mata. Sannan shagon da aka ga ta mallaka shi ma ta ce bebinta ne ya zuba mata maƙudan kuɗaɗe jari. Duk da dai bayan 'yan kwanaki wata mai afkuwa ta afku, inda wani ibtila'i ya faɗa mata, shagon nata ya yi gobara ƙurmus, wanda abin haushi ne ɗan uwanka musulmi masifa za ta faɗa masa a dinga yi masa dariya, ana jin daɗin abin da ya faru da shi, inda mutane da dama suka dinga nuna farin cikinsu akan abin da ya faru da ita Rahaman da kuma ɗan rikicin da aka samu duk dai a wannan lokacin. To ita dai masifa da ibtila'i ba wanda ta bari. Saboda haka idan kaga ɗan uwanka ko da a ce yana yin abu mara kyau ne, kaga masifa ta faɗa masa, addu'a za ka yi masa, tunda dai ka san yana da kalmar shahada a bakinsa, kuma zai ɗaga hannu ya ce shi musulmi ne. To mu dawo ɓangaren Samha M Inuwa, wai wa kuke ganin shine wannan mijin nata da ake ta gutsuru tsomar cewa mijin Marwa ta Dalhat ne? Wasu kuma suke cewa ai wannan ɗan Legas ɗin ne da ake ta bayani. Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a comment section. Ita kuma Samha M Inuwa ta yi da jiki da fito mana da bebi mu gani, domin su dai 'yan TikTok sun kasa zama waje ɗaya, buƙatar su kawai a nuna musu bebi su ga wane ne wannan bebin.